Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Menene hali? Hali wani abu ne da muke yi ba tare da tunanin yi ba. Hali abu ne da yake ginuwa ta maimaita yin abu. Ka yi ta dinga maimaita yin wani abu sosai har ya zama jikinka, kuma kana yin sa ba tare da ka sa hankali akan kana yin shi ba, kuma har idan baka yi shi ba kana jin kayi rashi. Ina iyakar goge haƙori na ƙalla sau 4 a rana, ba na tunani a kai, ba na wani shiri na musamman goge haƙorina, ba sai na bar sanarwa cewa ki goge haƙorinki ba, amma in ban goge haƙorina ba, bakina sam baya jin daɗi. Wannan ya riga ya zama hali ne a rayuwata. Kuma dukanmu muna da halaye masu kyau, kuma muna da waɗansu halaye marasa kyau, wasu abubuwan da muna matuƙar son mu gani sun canzu a rayuwarmu. Na karanta cewa kashi 40 kamar kashi 40 na duka abubuwan da muke yi muna yin su ne daga cikin tsantsan halayenmu. Wannan na da ban mamaki ne. Mu yi tunanin kashi 40 na komai da muke yi, muna yi ne kawai. Ka san kana iya kasancewa da hali na fuskanta wasu yanayoyi ta wasu hanyoyi. Kuna ne kuka san wani wanda ka riga ya ka san yadda za su yi idan su fuskanci wani yanayi na musamman. Da zarar yanayi ya bayyana ka san yadda za su yi. Ka san don me suna yin haka? Saboda suna da halin yin haka. Akwai duka irin halaye, akwai halaye na yanayin ji, akwai halaye na yanayin tunani, akwai halaye na bayanai gardagar, akwai halaye na ruhaniya, halaye na zamantakewa, halaye na kula da kuɗi. Don haka muna so mu yi magana akan duka waɗannan bangarori na halaye saboda gaskiyan shine idan za ka iya gina halaye ta maimaitawa, to za ka iya karya halaye ta wurin maimaita abu. Ba ta wurin abu mai kyau sau ɗaya kake gina hali mai kyau ba, kuma ba ta wurin abu mara kyau sau ɗaya kake gina hali mara kyau ba. Amma idan ka yi wani abu ɗaya sosai har ka gina hali mara kyau daga cikin hakan, to in ka dinga yin abu mai kyau da yawa sosai, lallai zai karya wani halin. Yanzu sun ce ko ma su waye ne suke, ban gane ko su waye suke tukuna ba. Amma muna ɗaukaka su da yawa game da kowane abu. Ban san ko ka sani ko baka sani ba, lallai su ne suke tafiyar da al'amuran duniya. Su suke gaya mana yadda za mu sa kaya, suna gaya mana wani irin kitso ko gyaran gashi da za mu yi, ban san ko su wane ne ba, amma a ƙarshe na gano cewa mu ne su. Amma ƙwararru daban-daban. Ba ni da tabbaci wani a cikinmu ƙwararru ne kuma ya fi zarafi idan ka ce ƙwararre ya ce. Don haka a daren yau zan ce na ji wani ƙwararre ya ce a cikin kwanaki 21 za ka iya gina ko ka rusa hali. Na ji wani kuma ya ce cikin kwanaki 30. Na ga wannan ya yi aiki a rayuwata lokatai da yawa, wani sa'a yakan ɗauki lokaci fiye da haka. Amma abin shine ka fara daga wani wuri, kuma babu lokaci kamar yanzu. Nawa daga cikinku kuke jingine wasu abu da daɗewa? Yanzu lokaci ya yi domin fuskantar shi, ka kuma tsallake zuwa ɗayan ɓangaren shi. Haba mana, akwai wani ka daɗe kana tare da shi na tsawon lokaci? In gaya maka wani abu, halaye marasa kyau magabtanmu ne. Kai, ina ba magabtanmu ba ne. Babu, suna hana ka daga kasancewa mutum mafi kyau da za ka iya zama. Kuma mai yiwuwa ba za ka taɓa iya taɓa fin ƙarfinsu ba sai ka tunkare su kamar magabcinka ka kuma ɗauke su kamar barawon da ya zo ya sace kyakkyawan rayuwar da Yesu ya riga ya biya maka ta wurin sadaukar da jininsa. Amin. Dukanmu muna son halaye masu kyau. Babu wani mutum ko ɗaya da ba zai ce, "I ƙwarai Joyce, ina son halaye masu kyau" ba. Amma ba kowa yake so ya yi aiki ba. Aiki, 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 aiki. Ba kowa ne yake so ya yi aiki zuwa ga samunsu. Dukanmu muna so a tattara mana halaye masu kyau a zuba a jikinmu kawai kamar yadda za ka tattara sabon faifan bayanai ka zuba a cikin kwamfutarka. Amma ba za ka iya ɗura nasara ba. Ba za ka iya ɗura hali mai kyau ba. Ina tsammani na faɗa a talabijin mako nan cewa za ka iya kutsa ta ciki ka kuma sa komai ya ratsa ta ciki, amma ba za ka iya ratsa ta cikin yin nasara ba. Ba na kallon shiri na sosai, amma na kalle shi rana ɗaya a wannan makon, kuma na tuna cewa na faɗi haka gani don haka. Halaye masu kyau suna da ikon cin nasara kan halaye marasa kyau.
Kuma ina so in jaddada wani akan sa hankali akan abu mai kyau da kake so ka yi, kuma ka daina sa hankali akan abu mara kyau da baka so ka yi. Kuma na san wannan babban matsala ne. Muna tunani akan abu mara kyau da muke yi, kamar yana hana mu yin abu mai kyau da muke so mu yi. Don haka muna tunani idan za mu iya ci nasara akan abu mara kyau, to mai yiwuwa za mu yi kyau, amma gaskiya al'amuran shine za ka ci nasara akan mugunta da nagarta. Cin nasara akan mugunta da nagarta ne yake da ƙarfin cin nasara akan mugunta. Hali mai kyau yana da iko ya kori hali mara kyau a rayuwarka. Bari in baka misali ɗaya. Za ka iya sa hali akan ina buƙatar in rage kiba, ina buƙatar in rage kiba, ina buƙatar in rage kiba. Za ka iya sa hankali akan wannan da wannan. Kuma wani zai ki yarda da ni, amma ina tsammani idan kana tunanin abinci, duka abin da yake yi shine ya sa ka kana so ka ci. Sai koyaushe kawai kana bin abinci a zuciyarka kuma kana jin yunwa koyaushe. Don haka ba zan gaya maka ka yi tunanin takaitaccen abinci ba. Ka ci abinci mai ƙara maka lafiyan jiki. Yi tunani akan abinci da za su yi maka kyau, waɗanda dai akalla Allah ne ya halicce su. Ka yi tunaninsu, ka kudura za ka kasance da lafiya. Kada ka sa hankali akan za ka rungumi tsarin takaita cin abinci. Ka sa hankali akan cin abinci mai ƙara maka lafiyan jiki. Yi tunani akan abincin da za su yi maka kyau. Ku nawa ne kuka rage nauyi a rayuwarku na pound 1,000? Wa ya taɓa rage nauyi akalla na pound 200 kuma ya sake komawa kamar na da? Ba wai sau ɗaya ba, ina nufin sau da yawa. Ka gane, ina tsammani na kai can. Ka gane. Abin da na yi shine na kawar da tunanin abincin nan saboda abin da nake yi kawai shine kullum ina tunanin abinci a zuciyata. Don haka yanzu ina cin abinci don samun lafiya. Na koyi darasi da yawa akan kiwon lafiya. Ba kowane zaɓi ne yake da kyau ba. Wani lokaci nakan yi dawo kaina wani abu da nufi in samu ɗan sakewa a rayuwata, amma ba na sakewa sosai har in kasa sakewa cikin wandona. Amin. Galatiyawa Sura 5 aya 16. Amma na ce ku yi tafiya ku kuma rayu bisa ga hali na Ruhu Mai Tsarki. Kuna biyayya da kasancewa ƙarƙashin bishiyarwar Ruhu Mai Tsarki. Yanzu me ake nufi da kasancewa ƙarƙashin bishiyarwar Ruhu? Duk lokacin da ka ce na san bai kamata in yi wannan ba, amma na san ya kamata in share gidan yau, amma na san ya kamata in share garajin nan, amma na san ya kamata in biya haraji na yau saboda in ban biya ba za su makara, amma na san ya kamata in motsa jiki, amma muna ƙoƙarin mu sa ka kawar da amana ka. Kuma ina nufin haka ne a hanyar da ya dace. Ba sai ka ɗauki kowane abu da na faɗa ta wannan hanya ba, babu wani abu a zuciyata da na faɗi wannan. To watakila ba gaba ɗaya ba, amma ba zan yi ƙarya ba. Abin da ke faruwa shine sa'an da mun san bai kamata mu yi wani abu ba, ko kuma ya kamata mu yi wani abu, to wannan Ruhu Mai Tsarki ne yana iza mu mu yi abin da ya dace. Kada ka gaya mani baka sai da zaka ji daga wurin Allah ba. Kana ji daga Allah koyaushe, amma baya yi maka magana ta cikin kunnuwa da suke a kanka yawanci lokaci ba, yana iza ka ka yi ne. Ka gane, suna da agogo a nan yanzu haka, babban agogo, wanda ya kamata ya iza ni in daina wa'azi bayan awa ɗaya. Kuma yanzu ina yi, amma shekarun da suka wuce, lokacin da na fara yin wannan, suna da kaset na tape wanda na tsawon mintoci 60 ne, ko kamar na mintoci 70 ko 75 ko wani abu haka. Kuma in ka wuce haka, mutane ba za su samu sauran saƙon ba. Sai kullum ina ta sayarwa mutane wa'azin da ba su da ƙarshen shi, saboda bana biyayya da izawan agogon. A baya can ba mu da agogo, ana ɗaga mani alamu ne, minti 15, minti 10, 5, 4, 3, 2, 1, sai in ce a rataye mani su duka, sai in ci gaba da wa'azi. Sai da na fara jin gunaguni da yawa sosai, na saurari duka koyarsu wannan yanzu ya tada mani hankali saboda ba sai da ya kare ba. Don haka ni Yanzu a nan za ka samu wani abu nawa: rashin bin izawar Ruhu Mai Tsarki yana jawo ma wasu mutane damuwa. Ina yin abin da nake so in yi ne. Amma yana hana har ma gidauniyarmu daga gabatarwa mutane abubuwa mafi kyau, saboda ba na ƙarasa abin da na fara. Don haka ka tuna koyaushe cewa idan ba ka bin jagorar Ruhu Mai Tsarki, ba kanka kaɗai kake cuta ba, amma za ka cutar da wani daban ma. Roma Sura 12 aya 21. Za mu yi wannan tunda sun hasko shi a nan sama. Amma na ce ku yi tafiya ku kuma rayu ta hali. Ku nawa kuka gani ta hali? Wannan yana nufin za ka iya gina hali na tafiya cikin Ruhu Mai Tsarki. Idan kana da halin yi fiye da Ruhu Mai Tsarki, kana yin abin da kake so ne kawai. To, ya zama hali kuma muna tsammani muna moran shi amma ba mu yi. Ba lallai ba. Saboda akwai wani abin da Allah yana ƙoƙarin bishe mu zuwa ciki ko hana mu, wanda zai fi mana alheri fiye da abin da muke da shi. Amma idan mun ki kula da shi, to ba za mu taɓa samun shi ba. Wannan baya nufin Allah ba zai kauce mu ba. Ba wai yana nufin lallai baya nufin ba za mu shiga aljanna ba. Ba a cece mu saboda kyawawan zabubukanmu masu girma na koyaushe ba. An cece mu saboda abin da ya yi domin mu a kan giciye ne. Mu koyi halin kasancewa ƙarƙashin Ruhu Mai Tsarki. Abu mai daɗi ne ka zama Krista. Sa'an da ka koyi kasancewa ƙarƙashin bishiyarwar Ruhu Mai Tsarki ga kai a matsayinka na mutum, ya zamanto abu mafi daɗi saboda baka san menene ko a wani rana in ka farka Allah zai bullo maka da shi ba. Ina nufin baka dai sani ba. Ka san lokacin da Allah ke yin dariya? Lokacin da mai wani shiri. Ga Allah wannan abun ban dariya ne. Ayya, dube su sun sake yin wani shirin su domin yau kuma dubi wannan. Amen. Roma Sura 12 aya 21. Ɗaya daga cikin nasosin da na fi so. Muna rinjayen kada mu rinjayu ga mugunta, amma ku rinjayi mugunta da nagarta. Yanzu bari mu ɗauki ɗan yanci kaɗan a nan mu faɗi wannan ta wani hanya daban. Kada ka bar halaye marasa kyau su rinjaye ka, amma ka rinjayi kyau da masu kyau. Akwai wani a nan a daren yau da yake so ya samu halaye masu kyau? Akwai wani a nan da yana da halaye marasa kyau wanda kana so ka kawar? To ba dama, muna kan hanyar mu yanzu. Ibraniyawa 12 aya 2. Wani nasi kuma da nake tabbatar da abin da nake faɗa nan ya ce, muna kawar da ido daga kowane abin da zai ɗauke mana hankali, muna zuba ido ga Yesu, shugaban ban gaskiyarmu da mai cikanta. Yawa, iyakar abin da za mu karanta kenan, don haka za mu fara tsaye da ban gaskiyarmu a nan. Muna roƙon Allah ya haifar da abubuwa masu kyau a rayuwarmu ta wurin taimakonmu mu kasance da halaye masu kyau. Yanzu nasi na gaya mana cewa ka kawo da gani waɗansu abubuwa marasa kyau da zai ɗauki hankalinka. Ka kalli Yesu wanda ba shi ne kaɗai shugaban bangaskiyarka ba, amma mai cikan tashi. Don haka na tabbata ƙwarai zai iya kasancewa. Ka gane, za ka iya ji cewa ina da halaye marasa kyau guda 50. To kana buƙata ka gina halaye masu kyau guda 5 ko 6 ne kawai. Kuma zai kori dukan halaye 50 marasa kyau daga cikin rayuwarka. Kamar yadda na ce a daren yau zan gaya maku wani halin mafi girma. Menene shi? Ba zan gaya maku ba tukuna. Lokacin yin haka bai yi ba. Da zarar mun sa hankali akan me yake ba daidai ba, za mu dinga kirkiro abin da bai dace ba. Abin da hankalinka ya fi karkata a kai zai zama maka abu mafi girma a rayuwarka. Kada ka taɓa cewa baka da wani kamun kai, kuma kada ka taɓa cewa ka tsani da'a. Yanzu ina gaya maka daga fari, idan za ka soma ƙoƙarin yana wasu halaye masu kyau kuma ka karya halaye marasa kyau, kada ka ce na tsani da'a, kuma kada ka ce ba ni da wani kamun kai, saboda gasken shi ne, da'a abokinka ne ba magabcinka ba. Da'a kayan aiki ne da Allah ya ba mu domin ya taimake mu zama duka abin da muka ce muna so mu zama. Bai kamata ya zama ubangidanka ba. Da'a bai kamata ya zama dokanka koyaushe zai ce ka yi abubuwa kaza ta hanya kaza ba.
Amma mu iya ce I ga Allah ba ma kanmu ba, kuma akasari wannan yana bukatan da'a. Babu da'an da yake da daɗi a yanzu haka, amma ko da yake in an jima. Za ka ce, to Joyce, na yi begen za ki yi magana akan bunƙasa ne yau, ina da matsaloli na rashin kuɗi. Yanzu kada ka sa in fito na in kama ka. Idan kana da matsaloli na rashin kuɗi, nawa ne daga cikinku ne kuka sani zai yiwu saboda rashin da'a ne? Akwai mutane da ya kamata an gaya masu gaskiya a nan a daren yau, ko nawa ne kuka sani? To ba laifina ba ne, aha, muna da wannan halin ma kaɗan, dakata kaɗan. Gina halin dukan alhakin shirmenka da kanka. Wayyo, gara ka ɗinki zuwa kowane lokaci, ina tsammani na ji shi. Ina tsammani ina jin shi, gina halaye masu kyau da karya halaye marasa kyau. Kuna so in karanta maku duka surorin? Bari kawai in gaya maku asirin kimiyyar halaye. Ka fara yanzu. Hali na Allah. Ka karya halaye marasa kyau. Yadda kalmomi da tunani yake shafan halaye. Halin bangaskiya, halin cigaba, halin duka alhaki, halin bayaswa, halin gaggawa, hali na yanayoyin ji, halin rashin tsoro, halin inganta waɗansu, halin da'a. Ku nawa ne kuke tunani kuna bukatan dukan wannan? Ni ma ina farin ciki da kasancewa a nan, amin. Ka san ba abin da yake faruwa kasafai ba. Za ka kamu da cuta amma ba za ka iya kamu da lafiya ba. Tsari mai sauƙi ne, to fa yanzu yana da mahimmanci. Ka kalli kanka, ka fara tunanin cewa kana da ‘ya'yan kamun kai a rayuwarka da kuma cewa Allah ya baka abokin da ake kira da'a. Don haka kada ka taɓa cewa ba ni da wani kamun kai, ba zan iya kama kaina ba. Idan na ci biskit ɗaya to zan ci dozin. Ina nufi don kada in dinga yin ihu. An sake haifuwanka. Kana cike da Ruhu Mai Tsarki, kuma ka ce mani ba za ka iya ki biskit ba? Kana ƙoƙarin fitar da aljanu ma ba ka da iko akan biskit? Na la'ance ka shaiɗan, ni ɗan Allah ne kuma ba zan yarda da wannan ba. Sai kuma kana nacewa biskit. Kana cewa, to Joyce, gaya mani, menene matsalata? Baka san yadda za ka yi tunani ba. Shi yasa ina da koyaswa da littattafai da yawa akan tunani. Ba zan iya yin wa'azi ba tare da yin magana akan tunani ba. Saboda halayenmu suna biyowa ta cikin tunaninmu ne. Yanzu, Romawa Sura 6 aya 2 yana cewa mun mutu ga zunubi. Ta yaya wanda ya mutu ga zunubi zai kuma rayu a cikinta? Kowa ya ce ni matacce ne ga zunubi. Ka san me ake nufi da ka zama matacce ga zunubi? Yana nufi baka da wani dangantaka da shi kuma idan ka mutu baka da dangantaka da wani abu kuma. Babu, dukkan dangantaka ya kare. Ma mutumin da ya mutu baka da sauran dangantaka da abinci, baka da dangantaka kuma da saye-saye, babu dangantaka da mutane, ka mutu. To ya ce mun mutu ga zunubi. Ma'anan shi ba ka da dangantaka da duka waɗannan halaye marasa kyau da ka bari suna mallakanka. Kana buƙatar ka fara ce masu ba ni da dangantaka da ku, ba ku da iko a kaina, ni matacce ne gare ku. Ka ce amma ba haka ba, amma ina gaya maka haka ne. Ka ce ba haka ba, na ce i haka ne. Ka ce a'a ba haka ba, na ce i haka ne. Ka san me? Kana cikin ruhaniya. Kai ruhu ne. Kana da lamiri. Kana rayuwa cikin jiki. Kai ba jiki ne kaɗai ba. Jikinka ne da lamirinka suke jarabtuwa ga abubuwan nan, suke jawo halaye marasa kyau. Ruhunka na nan a yance, in ba dai muna barin lamirinmu ya danne shi ba. Muna barin lamirinmu ya shaƙe shi ya yi masa kawanya. Kuma in kuma mun sami maganar isasshe, maganar Allah abinci ne ga ruhunka, kamar dai yadda abincin da kake ci yana baka lafiya a jikinka.
Maganar Allah ba abinci ne kaɗai ga ruhunka ba, amma har zai cece lamirinka. Yakubu Sura 1 aya 21 ya ce idan ka fuskanci magana da kamala kuma ka karɓe shi, yana da ikon ya ceci rayuwarka. Ka san abin da duniya ya yi mani, ya cece ni ta hali ban jikata ko raunana yanzu ba. Ba na yi kamar na haukace ko yaushe saboda ina da waɗannan raunukan sabili da yadda aka tayar da ni. Kalmar ya cece zuciyana, ya sabunta zuciyata, ya koya mani yadda zan yi abin da nake gaya maka yanzu a daren yau. Za ka fara da tunani ne, Allah ya ce ni matacce ne ga zunubi, kuma ni matacce ne ga zunubi. Wannan ba shi da martaba a kaina, wannan ba shi da iko a kaina. Zan gina halaye masu kyau domin in iya zama duk abin da Allah yake so in zama. Yanzu a aya 11, Roma Sura 6 aya 11. Aya 2 ya ce mun matattu ne ga zunubi, kuma Romawa Sura 6 aya 11 ya ce haka nan ku kuma kun mai da kanku matattu ne ga zunubi. Kalmar nan mai da yanayi ne na tunani. Don haka za mu iya cewa saboda haka ka yi tunanin kanka a matsayin wani wanda ya mutu ga zunubi kuma dangantakarka da ita ya karye, amma ka gan kanka rayayye ga Allah mai rayuwa cikin dangantaka mara karyewa da Yesu Kristi. Wani ya ba Allah yabo. Akwai jarabobi ta ɓangarori da yawa, ƙwayuka, giya, taba, sayayya, ci da tsari. Mutane suna yanke jikinsu, suna jarabtuwa da yin fasikanci da wasu jarabobi na jima'i. Shine abun da ake cewa borin OCD, ciwon bori. Kun san me na gaskanta? Na ba da gaskiya kowane jaraba ko kamuwa ya fara ne da wani hali. Kuma kun san yadda hali yake somawa? Musamman da muke magana akan halaye marasa kyau, muna yin wani abu sau ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Yanzu sai a take. Kana da wannan tunanin, wannan yana wuce gona da iri. Wannan yana wuce gona da iri. Bitrus ta fari Sura 5 aya 8. Ina son wannan. Ku yi hankalin shimfiɗe. Ku yi zaman tsaro magabcinku. Shaiɗan kamar zaki mai ruri yana yawo yana neman wanda za ya cinye. Littafi mai tsarki ya ce, ya kamata mu yaƙe shi daga farinsa. To menene zai faru sa'an da muka samu wannan ɗan sako daga Allah, wannan fa ya wuce gona da iri, ya kamata ka rage. Mai zai faru idan mun ɗauki wannan a matsayin alama na gargaɗi? Yanzu Allah yana gaya mani cewa zan sa kaina a cikin matsala. Sai mu tsaya nan take, to da zai yi wuya ba kuma da ba wani jaraba da za mu karya. Babu gwagwarmaya da abubuwa da za mu yi domin mu ci nasara a kansu. Babu yin shekaru 5 kana ƙoƙarin biyan bashi da ka yi domin ka yi shekara ɗaya ka ci. Ku nawa kuka san cewa ya fi sauƙi ka kara kiba fiye da ka rage kiba? Hallelujah. Duk wanda yana da wani jaraba ko kamuwa da wani abu a rayuwarka, wani abun da zaka ce ba zan iya tsare wannan ba. Yanzu ka saurare ni, akwai lokacin da a rayuwarka da ka daina, amma baka yi ba. Ina gaya maka wannan ne don bana so kana sa hankali akan komai abun da ka yi ba daidai ba a baya. Za mu kulle ƙofa akan wannan, ba za mu rayu cikin da na sani ba. Da na sani baya maganin komai illa ya sace maka ƙarfin da kake bukatan don cin nasara da shi. Takaici baya yin komai, baya taimakon komai. Dave baya tunawa da da na sani. Wani abu ya faru ran nan sai na ce ayya da mun yi wannan shekarun da suka wuce, sai ya ce ba zan yi da na sani ba. Kuma ɓata lokaci ne kawai, yin da na sani wani abun ɓata lokaci ne kawai, kawai yana sace maka dukkan. Ayya, na yi takaicin yadda na yi rayuwa. Na yi takaicin barin bashi ya taru a kaina, kuma na yi takaici da na bar kaina na shiga, na yi takaici, takaici, takaici. To ba wai ina cewa kada ka yi nadama abin da ka yi ba daidai ba ne, amma ya kamata ka yi nadama sai kuma ka ci gaba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.